Daidai da saukar surori, wanda muna cikin Suratu Qaf. Mun yi darussa na Suratu Qaf, mun yi darasi shida. A in Allah ya so ya yadda, yau za mu yi darasi na bakwai a cikin Suratu Qaf, wanda kuma in Allah ya so ya yadda muna fatan ya zama mana darasi na ƙarshe a wannan sura mai albarka. Yau muna azumi na 11 na hijira 1443. An fara kamata a daina fita ta nan. Mun koro bayani, mun zo ayar da Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama kawo abubuwan wa'azi game da kiyama da wuta, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna fi zalika la dhikra. Alarma mai ta mana ayat.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalb. Cikin waɗannan abubuwa da aka ambata a baya akwai wa'azi, akwai tunatarwa, amma ga wanda Allah ya sa yana da zuciya ta ɗaukar wa'azi. Au alqassam aw huwa shahid, ko wanda ya tsaya ya saurara da kyau kuma yana halarce a yayin saurarawar. Idan an ce yana halarce, ana nufin ba wai kunnen shi abin da yake ji daban kuma abin da hankalin shi yake sauraro daban ba. Wannan ya nuna Alƙur'ani sai wanda ya tsaya ya sauraro da kunnuwan basira, kunnuwan hankalinsa, sannan ne yake zama ya mashi amfani, irin amfanin da ya dace wanda zai amfanar da mutum har ya zama wannan amfanin ya kai shi shiga aljanna. Bayan haka za mu ci gaba. Inna fi zalika me ya aya gaba halar ma?
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walaƙad khalaqna, hakika mun halicci sammai da ƙasai. Allah subhanahu wa ta'ala shi yayi sama, shi yayi ƙasa. Ya halicci samawat, ya halicci ƙasa kuma. Duk da ya ce al'ard, amma yana nufin ƙasai duka. Amma lafazin jam'i na ardun a larabci baya da daɗin faɗa, baya da daɗin ji. Ko bahaushe yana da wasu jam'u'ukan wanda ba su da daɗin ji, kamar jam'in duhu. Me jam'in duhu? Na? Dufai. Bai da jam'i, to ya za a ce to? Duhu. A jam'in. Wani ya ce duhuwa. Da Allah wane ke da daɗi da duhuwai ɗin da duhuwan? Duk ba daɗi. An gane? Amma kuma duhu yana da jam'i. Shi yasa zaka ga Alƙur'ani yana cewa zulumat. An gane? To amma a bahaushe bai da daɗi. To haka a larabci jam'in ard bai da daɗin ji, ardun ba daɗi. To Alƙur'ani kuma ba a so wani abu ya zo ciki wanda ba daɗi. Saboda haka Allah cikin hikimarsa da ya zo inda zai faɗi cewa ƙasa ita ma guda bakwai ce, sai ya ce da ya ce saba'a samawatin, sai ya ce wa min al-ardi mithlahunna.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن.
Allah ta'ala ya ce shine ya halicci sammai guda bakwai, ƙasa ma kuma haka. Sammai bakwai, ƙasa ma kuma haka. Ya ke nufi da haka? Su ma bakwai. To kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan ne saboda shi jam'in na ƙasa a larabci bai da daɗin ji. Don haka ko a nan da Allah ya ce walaƙad khalaqna samawati wal arda, shi ma wal arda ɗin guda bakwan ne, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, mun yi su fi sittati ayyam, a kwana 6 Allah ya halicce su dukansu, kwana 6. Wa ma massana min lughub, Allah ya ce kuma babu wata gajiya da ta shafe mu. Duk girman sama da ƙasa da Allah ya yi su bai gaji ba. Balle ka ce tunda kwanakin mako 7 ne, to kila ɗaya kwanan Allah ya yi hutu, kamar yadda Yahudawa suka faɗa. Kuma ya ce wa ma bainahuma, hada abin da duke tsakanin sama da ƙasa duka cikin kwana 7, amma kuma Allah bai gaji ba. Kai ko gida ɗaya ba ka iya yi a sati ba ka gaji ba, ko mun iya gininka, ko mun zaman ka sarkin gini. Malamai sun ce wannan aya martani ce akan Yahudawa yayin da suka riya cewa Allah ta'ala da ya halicci sama da ƙasa a kwanaki 6, ya fara daga ranar Lahadi, ƙarshen ranar aikin ta zama Juma'a. Wai sai Allah ya gaji, wai sai ya huta a ranar Asabar. Subhanallah. Mala a riƙa yin magana mana.
In aka yi magana za a yi.
To amma tuntuni an ce a daina kashewa saboda ɗaukar nan da ake tana ɗaukiya. Tunda inji ne sai a riƙa bari, a yi haƙuri. To tun farko da Allah a daina jonawa da can. Muna.